Bismillahir Rahmanir Rahim. Zuma a baki, kashi na 7. Ya faɗa babu musu kamar yadda tun asali baya mata musu a dukkan umarninta. Tashi daga gabanta ya nufi ɗakin shi har lokacin Humaira tana bacci kamar babu gobe. Akwatin kayan shi ya buɗe tare da zaro kuɗi a cikin wanda abokan shi suka haɗa mai na jiya na gudunmawa, waɗanda sun kai kimanin 4,000 a waɗanda ya ɗebo ɗin, sannan ya fita waje. Shagon da ke bakin layin sai nufa ya haɗo kayan shayi tare da manya-manyan biredi wanda iya na gida kawai ya siyo, domin shi abokan shi sun haɗa mai nashi jiya. Lokacin da ya shigo gidan ya tarar da Inna a tsakar gida tare da ƙanwarta suna ƙoƙarin haɗa wutar sanwa, sai dai ya ga kamar suna magana ne akan shanyar zanin gadon da suka gani a shanye a tsakar gida, wanda shi sam ya ma manta da shi. A kunyace ya ƙaraso gabansu yana gaisar da Anti Maimuna. Cikin barkwanci take amsa mai tana tsokanar shi. Kai ka ajiye wannan zanin gadon a nan? Wa gaya maka yanzu ana buɗar kai ne? Kunya kamar ta kashe shi haka ya sunkuyar da kanshi, ya san za a rina, saboda yadda ya san Anti Maimuna da mugun zolaya. Ita kuwa na kasa tai da kanta tana sakin murmushin farin ciki. Ledar hannun shi ya aje gabansa da sauri, ya nufi gaban zanin gadon ya tattare shi ya nufi ɗakin da shi. Kicin ɗinsu ya nufa ya ɗora ruwan tea, sannan ya dawo ɗaki ya tuɓe rigar jikin shi. Ya saura daga shi sai gajeren wando da singlet. Saboda yadda Allah ya yi shi da mugun jin zafi, ya sa duk uban sanyin da ake tsulawa bai hana shi zagewa ba. Zama ya bakin gadon tare da ɗaukar wayar shi ƙarama yana duba saƙonni har lokacin da ya kimaci shayin ya tafasa. Aje wayar tashi ya tare da fita ya sauke, sannan ya wanke tea flask ɗin da yake sabo cikin kwalinsa. Ya zubo tan a ciki sannan ya kashe risho ɗin ya yi ɗaki da flask ɗin shayin. Komawa kicin ɗin ya kuma yi, still ruwan wanka ya ɗora masa a ƙaton tukunya. A tsaye yake wajen har ya tafasa, sannan ya juyo rabi a bahon wanka, rabi kuma a flask ɗin ruwan zafi wanda ya fi na shayi girma. Wanka ya shiga, bayan ya kammala ya fito. Mai ya shafa sama-sama tare da mitsika turaren Arabian Oud. Shirya kan shi ya cikin ɗanyar farar shadda sabuwa dal, sai maiƙo take yi lokacin wajen 7 ma na safiya. Sauri ya ɗaura agogon farar silba a hannun shi. Kana ya ɗauko hula da baƙin sau ciki. A gaban gadon ya tsaya tare da zama bayan ya tura takalman gefe guda. A daidai kunnenta ya kai bakin shi yana jin feeling ɗinta na fuskar shi. Bai yi gigin matsa ta sosai ba saboda gudun kada ya ɓata lamarin shi, domin sauri yake fita ya gaida baƙi su yi ban kwana saboda yana da text a yau school ƙarfe 9. Amma na yake faɗin sunanta a hankali kamar mai yin raɗa. Mutsuka idanu na a hankali ina mai yatsire face ɗina saboda baccin da yake kaina. Kafin na ware sa a kansa ya wani rankwafo saman fuskata kamar zai min rumfa. Da baya na ja jikina na matsa nesa da shi sannan na ce, "Miye ne wai? Baka san sunana ba ne? Sai wannan munafikin suna wanda nake ji yana tarwatsa min zuciyata da tsanarka?" Na faɗa kaina tsaye. A maimakon na ga ya ji haushi kamar kullum in nai masa rashin kunya, sai na ga ya murmushi. Ya miƙe tsaye tare da zube hannayen shi a aljihun shi. "Allah ya miki albarka da wannan kyauta da kika yi min a daren jiya. Ubangiji ya bani ikon riƙe ki amana. Allah ya haɗa kanmu. Na san baki da matsala a jikinki tunda har harshen ki ya iya sarrafuwa wajen yi min rashin kunya. Ga ruwa can a flask, ki ɗauka ki wanka. Ga tea nan da kaza ki ci. Na so na kasance da ke a yau domin na baki kulawa, sai dai kash, ina da uzuri a makaranta wanda ba zan shigo gida da wuri ba. Ki yi ƙoƙarin gyara kanki saboda gudun jin zafi irin na jiya, domin yau ma ba zan ɗaga miki ƙafa ba." Ya faɗa yana mai ƙoƙarin kama hanyar fita daga ɗakin. "In ka dawo lafiya kenan? Ina roƙon Allah akan ya sa kai hatsarin mota, kai mummunan nakasar da ba za ta barka ba, kai wani abu a jikina ba, mugu azzalumi kawai." A maimakon na ga ya dawo da baya ya ɗauki mataki a kaina, sai na kai ficewarsa ba tare da ya nuna ma ya ji me na ce ba. Komawa ne na daki bangon ɗakin ina daga kwancen saboda takaici. Sau tari wannan halin shariyar nashi yana bani haushi. Ai abu ya zama kamar kurma. Tun a gida in na guma masa takaici baya tanka ni, kuma ko a fuska ba zai nuna ba. Miskilin tsiya kenan. Kuka na saka mai cin rai kafin na tashi cikin ƙarfin hali. Na sauka daga kan gadon, alwala na yau na zo na tayar da sallah ina kuka. Har na idar kana na koma gado na ƙara kwanciya saboda yadda ƙasa na ke min zafi kamar an tsaga da reza. Zuciyar shi babu abin da take sai ta farfasa. Jin sai yake kamar ya mutu. Matarka ta sunna wadda ka amince da ita a daren jiya ita take maka wannan fata? Sai da ya tsaya ya daidaita natsuwar shi sannan ya nufi ɗakin Inna. Zaune suke suna karin kumallon safiya. Sallama ya cikin natsuwa tare da shiga cikin falon ya zauna a saman tabarmar da ke shimfiɗe a gefe ɗaya. Sosai suka gaisa shi da ‘yan uwansu na Katsina, har wasu na tsokanar shi da cewa, "Ango, ka sha ƙamshi." Mayar da hankalin shi wajen iya tuka ƙarshe yana jin yadda take faman jan shi da wasa. Cike da sakin jikin sabon da ya da ita yake mayar mata da martanin tsokanar tata.
Hamma Umaru, barka da safiya, yaya amarya? Cewar Nuratu wadda take sanye da shuɗiyar atamfa wadda aka wa ɗinkin riga da siket, ta yafa mayafi a kafaɗarta. Gabanta ɗauke da tulin kayanta, tana mai danna wayar hannunta. Tsira mata idanun shi ba tare da ya ce mata komai ba. Sai da ya ɗauki 'yan daƙiƙu kafin ya furta mata. Lafiya ƙalau Nur, amma me yasa kiki yi breakfast ba? Sun koyar da kanta ta yi ƙasa tana jin daɗin sunan da ya gaya mata. Kafin ta ce, ayya hammana, na ci abincin nan kam, amai zan yi kafin mu kai can. Bana break da safiya haka. Murmushi ya mata yana mai cewa, a'a, ka ga baturiya, sai ki ɗauki bread ɗin ki saka a ledar, in kin ji yunwa kya ci a mota. Dariya kurum ta mai ba tare da ta ce komai ba. Miƙewa yana mai zaro kuɗi a aljihunsa ya miƙa wa Anti Maimuna. To anti, ga wannan, ba yawa, kwa rage na mota. Ni zan wuce makaranta ne, amma akwai abokina Salim zai kawo mai tasin da zai kai ku tasha. A maimakon ta amsa sai ta ɗaga jakarta ta ɗauko damin kuɗi guda biyu. Kowanne zai kai 50,000 a ɗaure. Ga wannan namu ne na dangi mahaifiyarka, na dangin mahaifiyarka. Ni ina wakiltar ƴan uwana da ba su zo ba, amma ga saƙon su nan da nawa ba yawa. Ka san ana ta aikin gona a ƙauye, ga kuma na dangin mahaifinka da iyata ta bani ɗazu na baka, har da na saɗo duka suna a ciki. Suna aikin bazara ne yasa ba su zo ba. Saboda haka mu ba za mu amshi ko kwabanka ba. Yadda kake hidimar mahaifiyarka da ƙanwarka ma ya ishe mu. Allah ya tsare mana kai Umaru. Tausayin ahalin nasa ne ya ɗarsar masa a ba su da shi ɗin ma ba su kasa taimakon shi ba. Wani maƙwallatan abu mai nauyi ya haɗiye kafin ya ce, na gode sosai. Amma suna fama da kansu, ai ba sa ba da kuɗi mai yawa haka ba. Kai ka ci ubaka don ubanka. Inda muna da shi ba mu za mu yi maka auren ba. In kana da shi ai bare ma za ka ma bare naka. Me mahaifinka bai mana ba, shi kaɗai muka haifa amma ya share mana hawayen dubu. Kai yanzu wani irin saƙo ne baka aika mana ta tasha ba? Shi kansa har ɗan ba da irin kuɗin da kake ba mu ba ne ya zuba amfanin gonar bana ba. Cewar Iyatu wadda take faman taunar goro tana zuba masa magana. Murmushi ya sakar mata, afuwan gimbiyar mata, uwar gida sarautar mata na. Gaba ɗaya dariya 'yan ɗakin suka saka masa, kowa yana faɗin albarkacin bakin shi. Yaro ba kai karin kumallo ba za ka fita? Ina Umaran ita kuma? Inna ta faɗa hakan tana mai kallon shi. Inna, in na je school zan yi, ita kuma akwai shayi a ɗakin. Bacci take, in ta tashi za ta karya. Ya faɗa hakan ne cike da soyayyar mahaifiyar shi a ran shi. In ba uwa ba, wa zai maka haka? Ba da wata matsala ko? Na ga fuskar ka shigowarka kamar a damuwa. Sosa kan shi yayi, inna, zancen text ɗin nan ce ta saka ni damuwa, saboda kin san mun kusan soma exam, wadda kuma daga ita za mu shiga level 4, daga nan kuma sai service, wannan shine damuwata. Ya kai maganar wadda sam ba haka take ba, kawai don ya ɓoye laifin da Humaira ta yi masa ne a fitowarsa. Kai ta addu'a, insha Allah Ubangiji zai dube ka, Allah ya maka albarka. Amin. Ya faɗa yana mai jin sanyi a ran shi, haka suka yi sallama da su Iyatu. Ya bar ɗakin kai tsaye gidan su Humaira ya je a kunyace. Sai gaisa da baba again sannan ya wuce ɗakin anti. Zaune take a saman tabarma tana haɗa kayan da ke gabanta. Sai anti Uwani suna ta shirin tafiya su ma. Gaisar su yayi a kunyace kafin ya zaro kuɗi na daga cikin wanda ƴan uwan shi suka haɗa mai. Anti, ga wannan ki ba su na mota, ni zan wuce school. Fafur su ma ƙin amsa suka yi, sai ma albishir ɗin kayan gara da anti ta masa, wanda baba ya haɗa komi yanzu za a miƙa kafin dangin su na Katsina su wuce. Haba anti, duk irin hidimar da baba ya mana sai kuma ya wata gara dan Allah. A bari ina da kuɗin kuma ina da kayan abinci fa. Cikin natsuwa anti ta dube shi, kai ma ka san ba ya yi maka hakan domin Humaira ba ne ba, ya yi maka ne saboda yana tausayin ka. Ni dai fata na dan Allah ka riƙe min ita da amana. Ka san har yau akwai ƙuruciya a tare da ita. Sosai kalama anti suka bugi zuciyar shi, tabbas yana wa Humaira so mai tsafta, sai dai halin dattako irin na mahaifanta yasa ya ji ya ƙara mata ninki fiye da na da. Insha Allahu anti, ba ni da bakin gode muku face ne muku addu'ar gamawa lafiya. Kun ɗauko ƴa kun bani ba tare da kun duba ni ɗin waye a halin yanzu ba. Kun biya min sadakin aurenta, kun zo kun haɗa ni da kayan abinci. Ina ma abba na yana da rai da idanun shi sun nuna mai yadda Aminu shi ke lura da lamuran ɗan shi. Ya faɗa idanun shi na sauya launi zuwa jajar. Sosai anti take bashi baki tare da su anti uwa ne har ya miƙe ya fita daga ɗakin. Ni ko anti ina yabon Umar ɗin nan gaskiya. Kuma da ta dace miji sai dai mu ce Allah ya ba su zaman lafiya. Cewar anti Zulfa ƙanwar anti. Haka ne Zulfa'u, Umar yaro ne mai ƙwazo na gari, bai da matsala, sai dai ‘yar taku ce take mai tsiya. Dan Allah in kun je can ɗin ku ƙara mata faɗa sosai. Na saka tattaunawa akan halin Humaira har lokacin da aka ce su fito domin miƙa kayan gara. Shi kuma yana fita a daidaita sahu ya samu darar biyu ke nafa. Yana duba agogon da ke hannun shi. Lokacin da ya isa, malamin nasu ya zo, don haka bai tsaya ɓata lokaci ba. Ya wuce aji tare da mayar da hankali ga text ɗin da ke gaban shi, domin bai da matsalar karatu saboda yana da naci wajen duba manyan littattafai.
Haka ya wuni a makaranta baya da wani time cikakke saboda zafafan text ɗin da ake ta faman yi masu, wanda ko abinci bai ci ba sai dai sallah kaɗai ke fitar da shi. Daman babu wanda ya san zancen auren shi bare a yi masa Allah ya sanya alkhairi, domin Imran da BP ɗinsu ba BP ɗinsu guda ba. Kuma su ma Salim dama abokai ne na unguwa da aka taso tun ƙuruciya tare tare bare su faɗa, duk da shi ya so mu buɗe masu ƙofar aure a cikin abokanan nashi. Lokacin da su Anti Uwani suka isa gidan Inna, har su Iyatu sun fito da kayan su gaban motar da Salim ya samo musu. Ganin karamar mota da kayan abinci ta tsaya ƙofar gidan yasa suka dakata, sai da Inna ta hango su Zulfa ƙannan anti sannan ta ɗan saki ranta. Suka ƙaraso suka gaisa a mutunce. Ai daman tafiyar wuri za mu yi yanzu, haka ma kayan mu muke sakawa a mota, in mun fita mu biya mu yi wa su Malam Yusufa godiyar karamci. Cewar Iyatu wadda Anti Uwani ke gaisarwa. To madalla, mu ma kayan abinci baban nasu ya ba da a kawo musu ne yanzu. Cewar Anti Uwani. Sosai Iyatu ta hau godiya kafin su rankaya zuwa cikin gidan kayan abincin dai. Madaidaita ne baba ya haɗo har da su daddawa, kuɓewa da sauransu. Godiya mai yawa su Anti Maimuna ƙannen Inna suka yi, kana suka ɗauko kuɗin tukuici za su ba su. Fafur suka ƙi amsa suna cewa ai an zama ɗaya, wallahi su ba za su amsa ba. Rankayawa suka yi ɗakin Humaira gaba ɗayansu har su Iyatu. Maganganunsu ne ya farkar da ni, a kunyace na tashi ina cije bakina ina gaisar da su. Babu abin da Iyatu take face tsokana ta. Haka na sinne kaina a jikin Anti Zulfa ina murmushin dole. Amaryarmu ina kwana? Na ji zazzaƙan muryar wata farar budurwa a cikin kunnena tana min murmushi. Kada ran kada har na dube ta, ina gajiya. Na faɗa ina mai gyara kaina jikin Anti Zulfa. Ganin bata samu fuska ba yasa ta ja ta fita. Ganin haka yasa su Anti Zulfa suka saka ni na sako hijab ɗina. Muka fita waje har suka gama shigewa motocinsu. Muna tsaye har motar ta tashi wadda na ji suna maganar sai sun je sun wa babana godiya kafin su wuce. Haka na ji muryar Iyatu a cikin motar tana cewa, ke Nuratu, tashi ki koma gaban mota nan mun matsu. Wannan ta ɗazun na gani ta fito ta shiga gaba. Tana ɗagawa Salim hannu da murmushi har motar ta bar mu. Wajen ya rage daga ni sai Inna da Maryam da su Anti muke a wajen kafin mu ma mu wuce cikin gida. Ɗakin Inna na je muka gaisa, tana tambaya ta ya na kwana. A kunyace nake amsa mata kafin na tashi ne ɗakina saboda su Anti Uwani suna ciki. A bakin ƙofa na haɗu da Maryam, ita ma gaisawa muka yi. Na kama labule na zan shiga ɗaki na ji dirin muryar su a nesa, Nafisa da kuma Sadiya. Haka muka rankaya cikin ɗakin da su. Da shigar mu muka tarar da su Anti Uwani suna ta faman gyara min saitin jeran kayan ɗakin. Su Nafisa zama suka yi a ƙasar leda, ni kuma na zauna a bakin gado. Ina ɗan cije bakina. Sun ɗauki kusan awanni 2 suna gyara min kayana na ɗakin, domin hatta akwatunan kayan ya Umar sai da suka gyara musu wajen zama. Sannan Anti Zulfa ta ɗauko tsintsiya da abin kwasan shara ta share tsakar ɗakin tas, sannan ta fita da sharar ta zo da kaskon wuta. Gaushi ne cikin shi sai faman huci yake. Haka ta ɗora a saman madubin da sai yau suka ɗaura masa ruwan shi, kana ta ɗebo turaren wuta. Ta zuba, aiko nan da nan ƙamshi ya gauraye ɗakin. Ita kuwa Anti Uwani kicin ta nufa, ruwan zafi ta ɗora sai da ya ɗumi, sannan ta zuba ɗan gishiri kaɗan. Sannan ta kai ban ɗaki saboda tun zuwan su suka fahimci Umar ya kashe arna a daren jiya. Ina zaune ta shigo ɗakin lokacin Anti Zulfa ta shimfiɗa sallaya a ƙasan leda. Duk mun koma saman ta mun zauna. Humaira, sauya kayan jikinki ki zo ban ɗaki ina jiran ki. Ku kuma Nafisa ku tafi gida ku ce wa anti ta bani dahuwar nan da na yi ɗazu da duku-dukun safiya. Amsa mata suka yi da to. Sannan suka miƙe suka fita, ni kuma gaban sif da aka jera kayana yanzu na buɗe. Zani falle ɗaya na atamfa leda na ɗauka. Sannan na tuɓe kayan jikina na aje su a ɗan wannan kwandon na zube kayan wanki wanda ya zo a saitin kayana na robobi. Bin bayanta ne har cikin bayan, hannu ta ɗan saka a ruwan ta ji baya da zafi zau sosai, sannan ta dube ni. Tunda baki da jikin kirki, maza zauna cikin bahon nan ki ware ƙafafunki ruwan ya game miki jikinki. Ba na wa Anti Uwani musu bare kuma yanzu. Dama abin da nake buƙata kenan saboda yadda ƙasa na yi kamar an tsaga da reza. Fita ta ta bani waje na tuɓe zani na tare da shiga kamar yadda ta umarce ni. Wani sahihin ɗumi nake ji a cikin dukkan ilahirin sassan jikina. Ina jin ruwan yana min daɗi fiye da yadda ya min a ɗazu, wato shi da yake ɗan koyo ne yasa bai ƙware sosai wajen gashin ba. Tsirawa nufin ɗina idanu ne ina kallon yadda saman su ya wani irin ja kamar an watsa wani abu mai ja. Ga wani irin ɗan tashi da kamar wani abu ya mintsine shi. Hawaye ne ya taho min tunawa da yadda ya buduri da su kamar wani jariri.
Ina zaune har ruwan ya salamce, sannan na miƙe ina mai ɗauko butar ƙarfen da na ji wani ruwan ɗumin ne a cikinta, wanda da shi na samu na kuma yin wankan sabulu. Sannan na duba saman hangar banɗakin, cikin ikon Allah na ga sabbin makilin da brush guda biyu. Ɗaya na ɗauka na matsi makilin ɗin, sannan na soma wanke bakina. Ina gamawa na ɗaura zanina na bar bayin. Ɗakin na koma a zaune na tarar da su ga wani babban flask a gaban Anti Uwani. Gaban madubi na je na ɗauki man basilin na soma shafawa. ‘Yar hoda na mutsuka a saman fuskata, sannan na lakato man na goga a leɓɓana. Sif na buɗe na ɗauko pant da bra na koma ƙuryar sif ɗin na saka su. Sannan na ɗauko rigar material na rariya na saka ta ɗinkin buba. Baƙin mayafi ƙarami na yafa, sannan na ɗauki humra na shafe jikina bayan na goga alamun alumin a hammatana saboda gudun wari tare da ɗaukewar gumi, duk da ina shaving, amma hakan bai hana zufa taruwa a hammatana ba. Sai da na kammala sannan na ɗauki flask ɗin shayin da ya dafa na isa gabansu na aje. Kayan shayi na haɗa masu har da kazar jiya na tura musu gabansu. Anti Zulfa, ku yi kari mana, na san ko ba ku ci komai ba. Murmushi ta saki. Ga surukan banza ko? Wa ya gaya miki mu sakarkaru ne? Salon mijinki ya zo ya gan mu a haka, ai ba aji. Mu ba wannan ne ya kawo mu ba. Rauraunai da idanuna zan yi kuka. Kafin na ƙaƙaro muryar shagwaɓa na yi amfani da ita wajen yi masu magana. Kai Anti Zulfa, wai Anti Uwani ba za ku ci ba? Ni fa ba yunwa nake ji ba, ko ma kun bari sai dai ya san yadda zai da su in ya dawo. Na faɗa ina mai zama gefen su. Babu wadda ta tanka abin da nake faɗa sai ma wannan flask ɗin da Anti Uwani ta buɗe kana ta turo min shi gabana. Wannan karan ba kaza ba ce, dafaffun 'yan shila ne guda biyu waɗanda suka yi wani irin baƙi na magani, domin har kaina nake jin ƙamshin magungunan waɗanda aka masu mix da kayan ƙamshi. Maza cinye tas ki bani flask ɗin, amma ban da tauna ƙashi. Ba ni da bakin musu, haka na amsa na cinye da ƙyar ina ɓata fuska na saboda yadda baurin maganin ke hawa kaina. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama Muhibba nake muku fatan alkhairi.